To a nan kuma Dauda Kahutu Rarara ya shirya tsaf domin irin kyaututtukan da ya saba, inda a wannan karan yake so ya fara kyaututtukansa a ranar jajiberin sallah, wato ranar gobe Talata, inda ya shirya tsaf wajen tattara raguna da kuma nama, inda ya zai rarrabawa mutane da suka kai kimanin mutum 250. Tabbas Dauda Kahutu Rarara ba ƙaramin ƙoƙari ba na tattara wannan abubuwa da zai kyautar su a ranar jajiberin sallah. To amma dai mai sauraro, idan wannan ne farkon shigowar cikin wannan ta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabon bidiyon mu zarar mun ɗora. To tun bayan wannan kyaututtuka, manya-manyan kyaututtuka da Dauda Kahutu Rarara ya shirya domin rarraba wa mutane 250 tsaf. Tabbas Dauda Kahutu Rarara mutanen da zai rarraba ba ƙaramin daɗi suka ji ba, inda kuma Dauda Kahutu Rarara ya tsaya ya lissafa mutanen da ya rarraba wannan kyauta, inda ya tattaro marasa ƙarfi wayanda ba su da halin yin layya, kuma zai rarraba musu wannan babbar kyauta a matsayin su je su yanka. Wannan abin da Dauda Kahutu Rarara zai yi tabbas ya ja mutane da dama sun fara mai addu'a akan wannan gagarumar kyauta da yake shirin yi. To kai tsaye da kana sauraron wannan bidiyo daga wannan tasha mai albarka mai suna Fresh TV 24. Ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin samun labarai da ɗumi su. Dauda Kahutu Rarara ya gama shiryawa tsaf domin rarraba wayannan abubuwa manya-manya, raguna da akuyoyi har da ma bunsuraye, inda zai ba wa mutane 250. Hakan ya jawo Dauda Kahutu Rarara addu'o'i da dama ta bakin mutane daban-daban.